Rahotanni da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar. Kotun tattalin raya arzikin Afirka, wato ƙungiyar nan ta ECOWAS, ta yanke hukuncin a saki Bazoum damar maza, wanda ta umarci sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin su saki hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum. Yayin da ta bawa sojojin wata guda lallai ta bi umarnin kotun. A ɓangare guda kuma wasu a gefe suna kira ga sojojin juyin mulki akan su fita daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, yayin da wasu kuma ke kira ga sojojin akan su zauna daram a ƙungiyar ECOWAS ɗin tare da bin sharaɗansu domin ganin an cire takunkumi. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya fishe mu alkhairi. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Kotun ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, bayan da ta yanke hukunci cewa gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta take haƙoƙin shugaban ƙasar da suka hamɓarar daga mulki Bazoum Muhammad, kuma lallai su hanzarta sakinsa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abokan Idris, ya halarci zaman kotun, ga rahoton da ya mana.
Kotun ta ECOWAS da ta yanke hukunci a kan wannan shari'a ta bayyana dalilai na tsarin mulkin ƙungiyar ECOWAS da na ƙudurin Afirka ta Yamma da ma Majalisar Ɗinkin Duniya da duka suka nuna babban laifi ne a tsare mutum ba tare da tuhumarsa laifin da ake zarginsa da aikatawa ba, balle a batun kai shi kotu. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Beribe Otara ya bayyana cewa kowane bani Adama yana da iko a matsayinsa na ɗan ƙasa a ko'ina ya sake ya wala. Don haka gwamnatin mulkin sojan ta jamhuriyar Nijar ta tafka laifi na ci gaba da tsare Muhammad Bazoum. Lauyoyin da suka shigar da ƙarar da a madadinsa sun saurari hukuncin ne ta hanyar sadarwa ta intanet. Bra Tanja ɗan Nijar ne da ke zaune a Abuja, Najeriya, da ya bibiyi wannan shari'a.
Ya kamata a girmama ƙasar Nijar, a maido mu kamar sauran ƙasashe, mu zamna mu tattauna.
Tun a ranar 26 ga watan Yuni ne dai gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ɗin take tsare da Bazoum Muhammad bayan da sojojin suka yi mashi juyin mulki. Wannan mataki da kotun ta ɗauka har da keɓe wa'adi na wata guda ga gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ɗin lallai ta bi umarnin da ta bayar cikin hanzari muhimmi ne bisa ga ƙungiyoyi da suke fafutuka na kare haƙƙin jama'a a Afirka da ma sauran sassan duniya akan halayya ta take haƙƙin jama'a musamman a Afirka. Barista Mai Nasarar Umar ƙwararren lauya ne da ke Abuja, ya bayyana mahimmancin wannan hukunci a yadda ake tafiya a yanzu.
To, na farko dai abu ne na ayaba cewa kotu ta fara ba da irin wannan shi ƙasa da ƙasa, kowace ƙasa na da 'yancinta, wanda kuma ita kotun ta Afirka ta Yamma hukuncinta yana da wajibci a aiwatar da shi a kowace ƙasa da take Afirka ta Yamma, musamman ma wadda take ta sa hannu ta zama memba. Kuma bayan nan ta ƙoƙarin kafa, kamar yadda na ce, ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja da za a yi a riƙa dawo da wannan ƙungiya ɗin kamar yadda take ta da. To sannan ne hukuncinta da kuma hukuncin kotuna irin nata da sauransu za su riƙa tasiri. Yana fatan wannan jawabi ya gamsar, kuma Allah sa albarka akan wannan hukunci da kotu ta ba da.
A ɗaya ɓangaren kuma, kotun ƙolin Najeriya shari'ar da ta yanke a kan ƙarar da shugaban haramtacciyar ƙungiyar da ke da'awar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ya shigar yana buƙatar kotun ta.
Jiya dai wani babban ƙawancen ƙungiyoyi na Dynamic Citoyen ya kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar da su karɓi tayin da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu na cika wasu sharuɗa da za su kai ga hawan teburin tattaunawa don yakice takunkumin da aka ƙaƙaba mata a sakamakon juyin mulkin, yayin da a gefe guda kuma wasu ƙungiyoyin ke cewa lokaci yayi da Nijar ɗin za ta fice daga ECOWAS tare da rungumar ƙawancen AES na Nijar da Mali da Burkina Faso. Wakilin Ayyamai Gazali Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wata sanarwa ce da kawancen ƙungiyoyin na Dynamic Citoyen mai da'awar kawo goyon baya ga sojojin ƙasar ta Nijar kan ganin sun gudanar da mulkin riƙon ƙwarya a cikin nasara ya fitar a wannan Juma'a ƙarƙashin jagorancin Malam Isufu Sidibe, ya yi wannan kira ga mahukuntan sojin ƙasar ta Nijar kan su ba da haɗin kai ga buƙatar ƙungiyar ta ECOWAS domin ganin an gaggauta cirewa Nijar ɗin takunkumi da mayar da ita kan turbar demokrasiyya. Kamar da yadda Malam Nasiru Saidu, mamba a ƙawancen na Dynamic Citoyen, ya yi mana ƙarin bayani.
Tun da ita ECOWAS da farko bata yadda ba da an yi juyin mulki, yau ta yadda da an yi juyin mulki, ta yadda da za ta sa shugabannin ƙasashe su zaka su tattauna da sojoji, ta yadda da an ka cika sharuɗa na aka kawo hukumomi na riƙon ƙwarya za ta ɗauki takunkumai. Kenan wannan abun shine muka kira ga sojoji su kuma su yi nasu ƙoƙari mu gani yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu wannan takunkumin a samu a ɗauki mun irin yadda duk aka samu rashin jituwa a cikin duniya, har yaƙin duniya aka yi an samu an sasanta. Muna sa ran a nan ma za a sasanta.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da a dabra da waɗansu ƙungiyoyin ƙasar ta Nijar irin su COS ke kira ga hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar kan su ɗauki matakin ficewar ƙasar baki ɗaya daga ƙungiyar ta ECOWAS domin ƙarfafa hulɗar ƙasar da makwabtanta na Mali da Burkina Faso abokananta a sabon ƙawancensu na AES. Malam Bubakar Kimbakolo mamba ne a ƙungiyar ta COS.
Yau muna tambaya ga CNSP da gwamnati mu hita ga cikin wannan CEDEAO cin. Don da dai wannan CEDEAO suna nan ga ci muna mutunci, mun kai mu ba da karhin mu gurin AES da Burkina da Mali da insha Allah muna hita da cikin matsalolin duk da muke da CEDEAO ta samu. Yau ba dole ne sai mu aiki da Najeriya da Benin ba, don da dai kun gani Najeriya sun ɗauki lantarkin su, Benin su sun sai da babu motocin da suke towa daga Benin.
To sai dai daga nashi ɓangare kawancen ƙungiyoyin na Dynamic Citoyen na ganin akwai buƙatar Nijar ta ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma musamman ƙarfafa hulɗarta da makwabciyarta ta Najeriya, kamar dai yadda Malam Nasiru Saidu ya bayyana.
Kira a hita daga ECOWAS, to wannan ai izawawa rumani. Ita ECOWAS kinnan muna amfani da ita sosai, ita kan kanta tana amfani da ƙasarmu sosai, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren diplomasiya, ɓangaren zama tare. Akasin wasu ƙasashe, mu da Najeriya akwai tarihi ingantacce na zamantakayya. Iyaka ta wajen kilomita 500,000 gare tsakaninmu. Duk wani wanda kan neman ya ya sayo wani abu Najeriya yana shiga ya sayo. Duk wasu 'yan Najeriya masu zauwa su sayi wasu abu ga ƙasashenmu suna yin shi. Kenan yau Nijar da Najeriya ana iya cewa uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma ba a iya raba wanda a uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai a ba da hankuri nan, a ba da hankuri nan, saboda muna buƙatar Najeriya, Najeriya na buƙatar mu. Kenan shugabanni su ma ya kamata a ce sun jera kansu a cikin wannan layi na talakawa, tunda kowane saboda talakawa ne yake yi.
Yanzu dai jama'a sun zira ido su ga amsar da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su bayar ga waɗannan kiraye-kiraye masu cin karo da juna da ake samu daga ƙungiyoyin ƙasar ta Nijar daban-daban kan wannan batu na yin sulhu da ƙungiyar ECOWAS da ma kuma ƙarfafa hulɗa da Najeriya ko kuma da Mali da Burkina Faso. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan, za mu tara mu jira mu kuma raka domin jin abin da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani za su yanke kuma za su magantu kan hukuncin da kotun ƙolin tattalin arzikin raya Afirka wato ECOWAS ta ba da umarnin hukuncin a saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ta ba wa sojojin wata guda lallai ta bi umarnin kotun wajen ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda a wasu ɓangare guda wasu kuma a gefe na kira ga sojojin su fice daga ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin don rungumar ƙawancen AES wato wacce ta haɗa Mali, Burkina Faso, yayin da wasu ke ganin sojojin ya kamata su haƙura su karɓi sharaɗan da ECOWAS ɗin ta gindaya musu don ganin an sami an fita daga cikin wannan hali na takunkumi, wanda har a yanzu dai ƙungiyar tattalin raya arzikin Afirka dai bata haƙura ba, so take sai an saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum sannan za ta saki wannan takunkumi da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ɗin. A ɓangare guda kuma zuwa yanzu a da muke kawo muku wannan rahoto, sojojin juyin mulkin ba su magantu ba kan wannan lamari, sai dai za mu tara mu jira kuma mu ji abin da za su ce gangane da wannan lamari. Fatan mu dai Allah ya shishe mu alkhairi, Allah ya daidaita tsakani ya kuma zaunar da jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka lafiya domin raya tattalin arziki ba wai rusa tattalin arziki ba kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ke shirin yi. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya yi jagoranci a cikin shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani.
To mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan hukunci na kotun ƙolin raya tattalin arzikin Afirka ta ECOWAS ɗin. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.